Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 83. Ranar weekend Amma bata je aiki ba, wato ranar da ta kama Asabar. Ta nufa side ɗin Ab'ilal. Bedroom ɗin Hilwa ta iso, da ka kalli fuskarta za ka san a tashin hankali take, sannan babu walwala ko misƙala zarratin. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo, idanuwanta suka sauka akan Hilwa da ke zaune kan dadduma da counter a hannunta tana lazimi. Kasancewar ba ta sallah, wato tana period, ya sa tun asubahi ta yi alwala ta zauna kan daddumar take ta lazimi haɗi da azkar. Ganin Amma ta shigo ɗakin ya sa ta shafa addu'a, ta taso ta iso inda take tsaye bakin ƙofar. Amma ta zuba mata ido, wani irin abu na mata yawo na tausayin yarinyar a zuciyarta. "Amina, I miss you." Hilwa ta faɗi fuska cike da kewar Amma kamar yacce ta faɗa. "Wuce mu je side ɗina, sweetheart." Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Ammi. Hilwa ta zuba mata ido, babu alamar walwala a fuskarta. Ita ma Amma ƙure ta ta yi da ido sosai. Har wata iriyar rama Hilwa ta yi. Fuskarta ta yi 'yar ƙarama, kwana 4 ɗin nan ko abincin kirki ba ta ci, sai dai Lipton ya zama abincinta, sai ruwa kuma da take yawan sha. Amma ta ƙure 'yar ƙaramar fuskar tata da ido, tun shigowarta fuskar tata ta taɓa ƙurewa da ido. "Hmm, akwai Allah." Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Ammi. Ta matso ta ja hannun Hilwa suka fice a side ɗin zuwa side ɗinta. Ranar da kanta ta bata abinci sosai haɗi da magunguna, daman tana ta fama da zazzaɓi dare da rana, kawai dauriya ce. Ammi ta ce har abadan ita da side ɗin Ab'ilal. Ko kallon side ɗin ta yi bata yafe mata ba. Hilwa ta yi mamakin wannan kalami daga bakin Ammi, sai ta zargi Salwa ko ita ta gaya wa Amma halin da take ciki, saboda ita kaɗai ce ta san halin da take ciki. Da daddare bayan sun gama komi suka je kwanciya, Hilwa ta tsare Salwa da tambaya kan me yasa ta gaya wa Ammi komai bayan ta mata alƙawarin ba za ta faɗi ba. Salwa ta ƙure ta da ido ta ce, "Wallahi ban gaya mata komi ba sis, ai alƙawari na yi miki ba zan faɗi ba. Wallahi ba ni na faɗa ba, mai rabin suna kin ji na miki rantsuwa." Ni ma na yi mamakin yacce aka yi ta yanke wannan ɗanyen hukuncin, amma tabbas ta gane wani abu. Ba ki san Ammi ba ne, akwai ta da target. Wallahi ta san me take yi, karatunta ba na banza ba ne. Mamaki ya ƙara rufe Hilwa. Salwa ma ta shiga mamakin. Washegari Amma da kanta ta kwaso kaf kayayyakin Hilwa da ke side ɗin ta kawo side ɗinta, ɗakin Salwa. Tunda Amma ta fara kwashe kayan har ta gama ba su haɗu da gogon ba. Yau kusan kimanin kwana 10 ba su haɗu da ita ba. Abu fa ya ishe shi, tun yana daurewa har ya kasa. Tsawon kwana 6 ba ta side ɗinsa, sam bai san ba ta nan ba. Kullum yana ɗaki, fresh milk ne abincinsa, sai muguwar jarabar da ke ta ƙara ramar da shi. Ga yunwa ma na ramar da shi. Ƙarfe 2 ya kasa barci, kawai ya yanke shawarar ya je bedroom ɗinta, tunda ba kunya ba ce a idon shi, ya kira ta ta zo ɗakinsa ya babbanƙare ta yanda yake so. Ƙwayar idonsa ta shiga zagaye a ɗakin amma bai ganta ba, babu ita babu alamarta. Ya isa bakin ƙofar toilet, ya sha tana ciki, kawai ya sa kai cikin toilet ɗin yana mai addu'ar Allah ya sa ya ganta tana wanka. A daidai kenan, sai ya taso kanta haka nan tsirara su je room ɗinsa. Da tun daga nan toilet ɗin zai fara abin da yake so. Nan ya ga wayan babu ita ba siffarta a toilet ɗin. Ya fito hankalinsa na ƙara tashi. Kan gadon ya ƙara duddubawa bai ganta ba, hankalinsa ya ƙara tashi. Ya nufa zagaye ɗakunan gidan amma kaf bai ganta ba, har ɗakunan sama ya duba. Zuciyarsa sai raya masa take yi ga Hilwa da ɗan ustazu a ɗaki ɗaya. Bala'in duniya. Tuni idanuwansa suka rintse saboda kishi ya fice a side ɗin. Ya fito harabar gidan a tsohon daren. Direct side ɗin ma'aikatan ya nufa, ya hau buɗe-buɗen ɗakunan ma'aikatan. Ranar duk sai da ya tashi ma'aikatan gidan. Alhaji Tsammani ne gyaran fulawa yana cikin ɗaki shi da matarsa. Kawai Ab'ilal ya danno kai cikin ɗakin. Sam sun manta ba su rufe ɗakin ba. Yana shigowa ɗakin ya ga Tsammani da matar shi. Ga shi akwai yalwar haske a ɗakin. Dukkaninsu baƙaƙen mutane ne. Hakan ya sa ya juya ya fice a ɗakin rai a ɓace. A farin shigowarsu ɗakin ya sha ɗan ustazu ne da ya ga ƙafafuwansu baƙaƙe shi ne ya fice a ɗakin da tabbacin ba matarsa ba ce, saboda ita salsal take. Zuciya cike da mamakin bai taɓa tsammanin ɗan iska ba ne sai yau, saboda ganinsa da matarsa da ya yi. Tsammani kam ya riga ya lula a duniyar da bai san ma ya shigo ba. Fulera ce ta ji alamar shigowarsa ta firgita. Ta yi juyin duniya Tsammani ya ƙyale ta, amma ya ƙi.
A time ɗin bai ma jin ta. Ab'ilal ya shiga ci gaba da bubbuɗe ɗakunan ma'aikatan gidan, wasu a kulle wasu a bubbuɗe suke kwana. Bai isa ɗakin ɗan Ustazu ba, sai a ɗakin ƙarshe ya bankaɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Idonsa ya sauka akan ɗan Ustazu har ya gama ƙulla irin dukan da zai wa ɗan Ustazu yau, in har ya gan shi da matarsa, da sai ya kashe shi har lahira. Ɗan Ustazu da ke zaune kan dadduma yana sallar dare ya ga shigowar mutum. Kawai ya tashi a kiɗime ya manne da bango yana mai jero kalmar shahada. Shi a zatonsa ko mala'ikan mutuwa ne ya saukar masa, shi yasa ya yi saurin kalmar shahada don ya mutu a sa'a. Gashi fararen kayan bacci ne a jikin Ab'ilal ɗin, don haka ɗan Ustazu ya ƙara firgita, ya gama sadakarwa mala'ikan mutuwa ne? Ab'ilal ya hau rarraba ido a ɗakin bai ganta ba, ya faɗa toilet ko zai ganta nan ma bai ganta ba, ya nufi ƙarƙashin gado bai ganta ba, ya buɗe wardrobe ɗin ɗakin bai ganta ba, ya watsa wa ɗan Ustazu wani banzan kallo ya fice a ɗakin. Tsabar firgici har ya fice a ɗakin ɗan Ustazu bai fahimci cewa shi ba ne, saboda ya riga da ya kiɗime ya fice a hayyacinsa. Yana ficewa ya koma ya kwanta ƙasan ɗakin yana mai sauke ajiyar zuciya. Sai addu'a yake ta jerowa tare da hamdala ga Allah da har mala'ika ya bayyana bai ɗauki ransa ba. Ga zatonsa ko ya yi makuwar kai ne, ƙila ba gunsa aka aiko sa ba. Ya tashi ya kulle ɗakin ya dawo ya kwanta yana ta jero wa Allah godiya. Ab'ilal ya nufi ɗakin mai gadi nan ma sai da ya diba bai ganta ba. Baba mai gadi na ta tambayar sa lafiya amma ya masa banza. Ya juya ya koma side ɗinsa. Duk ya bar ma'aikatan gidan da tsoro a ransu. Bedroom ɗinsa ya nufa, yana mai tunanin ƙila ko tana side ɗin Ammi ne, in ba ta nan to tana gun Alhassan. Lallai ko da a ce hakan zai tabbata da sai ya ƙarar da kaf dangin Alhassan. Ya koma ya kwanta kan gadonsa mai kama da ƙaya, kwata-kwata bai masa daɗi. Ji a ransa kamar ya je side ɗin Ammi ya diba in tana nan, ya kira ta ta zo. Amma dan dai yana tsoron Ammi ne, shi ya hana shi zuwa side ɗin, duk da yana tsammanin azabtuwa yana shan wahala. Wani irin ciwon mara ya bijiro masa sosai, ya juya ya kwanta da rubda ciki yana hawayen wahala. Kamar an tsunkule shi ya miƙe ya fice a ɗakin. Ƙarfe 7 ya fito harabar gidan, direct side ɗin Ammi ya nufa don ya duba ta a can, ko ganinta ne ya yi ya ji daɗi. Ya iso side ɗin Ammi ya turo ƙofar zai shiga Amma ta fito daga ciki, jikinta cikin shirin zuwa aiki. Duk da yau Sunday amma asibiti sun kira ta sun roƙe ta akan ta zo ta duba wata mara lafiya emergency, dole aikin sai ita, kasancewar aikin nata ne. Ita likitar matsalolin mata ce. Wani irin kallo Amma ta watsa masa sai da ya ƙasa da kansa ba tare da ya san dalilin kallon ba, shi dai ya san bai mata laifi ba. Ya ma manta fa da ya mari yarinyar, shi karatun son ganinta kawai yake iya bita a ransa. "Ina kwana Auwal Hub?" Ya faɗi haɗi da rusunawa. Ba tare da ta amsa ba ta fito daga cikin ta maida ƙofar ta rufe, ta ɗauke kanta a kansa ta wuce shi. Ya bi ta da ido, da gani dai ya san ranta a ɓace yake, amma bai san wa ya ɓata mata ran da za ta wani huce a kansa ba. Ya sa kai da niyyar ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da falon nata. Amma ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kar ka sake ka shigar min side tunda ba uwar dangin ubanka ka ajiye min a side ɗin ba." Ya juyo ya zuba mata ido babu alamar wasa a kan fuskarta da kalamanta. Ya sosa ƙeya murya ba kunya ya ce, "Auwal Hub, ban ajiye kowa ba amma daman zan duba ne in ga ko yarinyar nan ta kwana a nan side ɗin ko ba ta gidan ne gabaki ɗaya." Amma ta bi shi da kallon baka da kunya. Bata tabbatar da namiji bai da kunya ba ne sai yau, duk da ta fahimci wa yake nufi. Wa ya ce yarinyar? Amma ta ce, "Wacce yarinya kake magana?" Ta ƙarashe maganar tana kaɗa kaki ɗin da ke hannunta a wulaƙance. Ab'ilal ya wani lumshe idanuwansa a kan Ammi, yana mamakin wacce iriyar tambaya ce take masa wannan. Ya ce, "Yarinyar nan mana Ammi," ya faɗi yana wani tsire ta da ido. Shi fa ba don yana so ba ya ganta ba da bai kula Amma ba da wannan tambayar wulaƙancin da take ta yi masa. Amma ta watsa masa wani irin kallo, irin kallon nan mara hankali haɗi da kallon wulaƙanci. Ta ja kwafa a hasale. Wasu lokutan halayyarsu ɗaya ce ita da shi amma sai dai Amma ba ta da wani mugun halin nasa. Wasu halayyar tasa sun fi ƙarfin lissafin Ammi. Ita kanta da ta haife sa tana mamakin wani mugun abun nasa in har ya yi.
Kana ta cewa yarinya yarinya, na ga ai duk gidan nan babu yara kowacce da Haƙoranta 30 ka iske ta, to ka ga sun wuce yara, don haka ni ban gane wacce yarinya da kake magana ba. Ab'ilal ya saki baki yana sauraron kalaman Ammi, sai da tsigar jikinsa ta tashi, daman a hannu yake. Uhum Auwal Hub kenan, yara ne mana. Ki gane mana please Auwal Hub, wannan yarinyar dai ni ban san sunanta ba. Ni dai wannan yarinyar da take side ɗina da ita nake magana. Ya faɗi da muryarsa ta marasa kunya. Amma ta zuba masa ido, shi ma idon ya zuba mata. Amma kam kallon wulaƙanci take bin sa da shi don ta kula a kalaman nasa akwai rainin hankali da lissafi. Oh, baka ma san sunanta ba kenan, okay fine, yayi kyau. Ƙaramin mara tarbiyya, Amma ta faɗi still ƙwayar idon tana kan mara kunyar ɗan nata. Ab'ilal ya yatsuna fuska haɗi da basarwa kamar ba shi ba ne jiya ya kwana bai yi barci ba saboda tunanin yarinyar. Ammi, na fahimci dai kamar side ɗin naki ne baki so in shiga. Amma ta ce, yauwa, ashe ka fahimci abin da nake so ka fahimta. To kar ka shigar min side, ka tsaya iya side ɗinka. Kar ma ka ƙara shigo min side, ka ji na gaya maka. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.